Assalamu alaikum al'ummar Annabi Muhammad.
Wannan shine ake kira da mahaukacin sirri.
Ine ma kowa fatan
Duk wanda ya gwada sirrin nan zai sha mamaki.
Duk na annabi sharing domin al'umma ta ƙaru.
Ku gwada ku gani, za ku sha mamaki.
Yau zan ba ku wani sirri wanda alfarman manzon Allah, duk wanda ya karo da bidiyon nan wallahi sai ya yi min addu'a in Allah ya yarda.
Kasa kunni ku kasa kunni ku ji da kyau abin da
A tafi a gwada. Bai da wahala, abun abu ɗaya ne, sawun kafar kura. Sawun kafan kura inda ta taka ta bi ta wuce, dan Allah ka ce a samo maka. Duk irin matsalar da kake ciki, kowace irin kalan matsala ce, dan Allah ka ce a samu sawun kafar kura. Ƙasan in an samu maka zuba a cikin ruwa kawai, ka ɗauka ka je kai wanka so ɗaya tak a rayuwarka. Amma sai ka gama komai za ka kwanta bacci za ka yi wanka. Idan ka yi wannan so ɗaya tak a rayuwanka baka ji wani abu a cikin jikinka ba, ka sake maimaitawa. Ƙasan ai za a ebo ma da yawa ne. In baka ji komai baka ƙara maimaitawa. Wallahi ko Iblis ya haife ka, alfarman manzon Allah sai ka ce ka ji wani abu a jikinka. Shi yakan warware abubuwa daban-daban, sawun kafan kura. Sannan kuma yakan magance larurori daban-daban, amma ba kowa ya sani ba. Sannan idan aka jika wannan sawun kafan kura aka ba mai fitsarin kwanci, ba zai ƙara yi ba, alfarman manzon Allah, in dai na iska ne ko na jifa ne.
Kasa kunni ku kasa kunni ku ji da kyau abin da yake
Sannan idan aka ebe shi aka zuba shi a cikin ruwa aka bar shi ya dan samu kamar awa 1, idan an ma mutum san maka shafa mai, zai tashi, alfarman manzon Allah. Wannan mujarrab ne. Abin da yasa na ce zaka ji wani abu a jikinka, idan har aka ce ma kana nema komai naka ya ɗaɗɗaure na rayuwarka, ma'ana ko mai kai baya yi, to ka fara yin wanka da sawun kafan kura. Alfarman manzon Allah, duk abin da ka sa gaba sai Allah ya tabbatar maka da wannan abun, kuma za ka riƙa yin mai kyau, za ka koma kamar ɗan baiwa. Idan misali magunguna ne sana'a kake bayarwa, in baka san wannan baka san wannan, Halifa yau ya buɗe maka sirrin. Albarkan manzon Allah, in kai haka zaka san biyan buƙata. Sawun kafan kura. Kuma idan kana ɗiban shi kana yin wanka da shi, kura tana duk duniya a cikin abubuwan da suke da ƙwanƙwami babu abin da ya fi kura ƙwanƙwamai.
Kasa kunni ku kasa kunni ku ji da kyau abin da yake faɗi.
Daga ita mahalba sun sani, masu shiga daji sun zani, sai ɓauna, sai ɓauna. Wanda zai biye musu na gaba sai tunku. Wannan sun fi komai ƙwanƙwamai, amma kura malam ƙarshe ce. To alfarman manzon Allah, duk wanda ya ɗebi sawun ƙafar kura yi amfani da shi sai ya ga biyan buƙata da izinin Allah. Duk irin kalar larurar da kake ciki ko matsala, kana ganin kamar jifa aka yi ma, ko kana da makiya, ko kuma kana ta neman abun kana lalacewa, dan Allah dan uwana ka samu sawun kafa kura, baka ban ko naira ba, dan zuba a ruwa, in dai sawun nata ne, kai wanka da shi. Albarkan manzon Allah sai kaga canji a rayuwarka. Kuma sai ka tabbatar da cewa Allah yana aje baiwarsa daban-daban a gurin da ya ga dama ne kawai yake ajiyewa. Wannan na ba da saboda manzon Allah.
Kasa kunni ku kasa kunni ku ji da kyau abin da yake faɗi.
Duk wanda ya jaraba wannan sai Allah ya biya masa buƙata akan duk kowace irin kalar damuwa ce, ko da ciwo ne kake jin jikinka yana ma kwankwatsa, in dai akwai abin da ya shafi ɓangaren sihiri ko kullewar taurari ko rufewar wani abu ko kuma jifa ne ko wani abu na sharrin wani ko dai menene, dan Allah ka dan iba ka jaraba, zaka canji a jikinka, alfarman manzon Allah. Sannan wanda suka yi min magana, akwai ma wanda ya tura min adabas ɗin kuɗinsa akan guru na maza ko, to Allah ya taimaka na haɗa, amma lamba lamba ne, dan ban san lamba ka ba, sai ka auna kake turo min sannan in tura ma, dan kakka je ya mace ka ko kuma ya maka girma da yawa. Ga wannan lamba nawa ne? Wannan lamba 77 ne, gashi. Ga wannan lamba 17, lamba lamba 70 ne wannan.
Kasa kunni ku kasa kunni ku ji da kyau abin da yake faɗi.
Wannan lamba 6 ne, gashi. Ga wannan lamba 10, ga wannan lamba H ne, lamba 8. Duk wanda yake da buƙata wannan, shi kana gama sanya shi a ciki to sai magana aiki. Ba za ta kwanta ba, albarkan manzan Allah, sai idan ka cire. Amma fa akwai tsada, magana ta Allah. In ka san baka da kuɗi kan ma ka ce a baka. Kuma wannan gaskiya ba ni na haɗa ba, eh, ba ni na haɗa ba gaskiya. Akwai dattijan da ya haɗa ya kawo mani, kuma ya yarda da abin da ya kawo, ya ce kuma dan girman Allah kafin in ba mutane in fara jarabawa. To ni ban gwada ba, amma kuma zan ba da a jaraba min dan na tabbatar ba zai kawo abin banza ba. Idan har na ba da aka jaraba daga nan na ga bai mani ba, kaga ba inda za a yi mutum ya zo ya ce a bashi a karɓi kuɗinsa, ba zai yiwu ba. Sai na tabbatar da ingancin abin da za a bayar. Da haka ine muku fatan alkhairi, Allah ya ban mu da sayyidina Rasulullahi. A wanda suke cewa kuma kwana biyu ban yi postin ba, su yi haƙuri. Ka san kana taka, Allah yana tasa. Kowane bawa da kalar uzurorin da wani lokaci suke zuwa.
Su dame shi a rayuwarsa. So don haka akwai yawan baƙi da yawan saƙuna a wasu ma ana ta magana bana dubawa. To a yi haƙuri, albarkan Manzon Allah zan ci gaba da dubawa. Wanda kuma ya san cewa akwai wani mutum da ya tura min ₦100,000 a WhatsApp, amma har yanzu bai sake min magana ba. Tana da na sai ba na aji. Da Allah ina so ya ƙara tura min receipt ɗin nan kai tsaye. In na ga receipt ɗin zan tambaye shi, kuma zai faɗa min uzurin shi in tura masa aikinsa. Allah ya bar mu da Annabi. Ine ma kowa fatan alkhairi, masoya Manzon Allah. Duk na Annabi ya min sharing. Allah ya bar mu da sai na Rasulullahi.
Ku kasa kunni.